Wannan shine bidiyon yadda zaka dinga samun 10,000 zuwa 20,000 kullum da wayarka ba tare da ka sha wuya ba. Da farko, idan ka danna link ɗin da na sa a cikin group, hanyar da zaka bi na farko wajen yin rigista shine da aka zaɓi ƙasa a nan wajen, wato ƙasar ka zai zama guarantee Najeriya ne. To, da ka danna kan Najeriya kamar haka. Da zaran ka danna, sai ka danna yes. Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sai ka zaɓi English, gashi ne yana kai kamar haka. To, gashi nan, sai ka danna yes again. To, za su baka dama, sai ka danna log in now ɗin nan. Da zaran ka danna, za su baka damar da za ka yi registration ne. To, sai ka zaɓa da wani bangare kake son yin register, da email kake so ka yi registration ko kuma da phone number. Dukka the same ne. Idan da email ne, nan gurin da ka sa email ɗinka, nan kuma da ka sa password naka, nan da aka maimaita password naka. Ga wajen verify a nan gurin, sai ka tabbatar ka taba shi, zai buɗe ma direct. To, bari mu cike shi yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na danna verify. Da zaran ya nuna ma success, sai ka taba create account kamar haka. To, gashi nan, da zaran ka taba create account, zai nuna ma successful, ka riga da ka bude account kenan. Idan ya nuna ma saving a can sama, da ka iya danna shi. To, amma ni yanzu haka bari in saving nashi. Wannan kawai ina muku practical ne a kansa. Sai ka danna yes. Already ka zabi kasar ka, ƙara danna yes. To, da zaran ka shigo cikin wannan application kamar yadda muka register yanzu, shikenan. Ko kai sabon zuwa ne ko kai tsohon zuwa ne, muddin baka san yadda ake register a wannan free update din ba, to wannan shine yadda zaka yi register. Ka zaba email da ka yi ko kuma phone number. Gashi ne yanzu mun riga da mun yi register kuma mun shigo ciki. To, ya za a yi wannan free update din su fara biyan mu? Shine za mu yi linking na WhatsApp namu ne kafin nan su fara biyan mu. To, yanzu bari mu je direct saboda kar mu ɗau wani lokaci, mu je yanda za mu yi linking na WhatsApp namu sannan kuma su fara biyan mu in 24 hours. To, da ka danna nan wajen da na sa arrow a wajen nan, wajen kamar searching haka. Da zaran ka shiga, ga gurin da aka sa phone login, da aka danna wajen da aka sa ma phone login. Nan kuma da aka sa number wayarka. Idan dama da number waya ne akan wayarka na Najeriya da ka using da shi, to sai ka yi amfani kawai ka sa number. Idan kuma da free WhatsApp number ne wanda muke ɗauko a AMS bot da kuma All in Bangladesh, to sai ka canja country kasan nan. Iran kun riga da kun sani 98 ne, Senegal kuma 221 ne. To, yanzu dan cire wannan, dan saka 221, dan yi amfani da free WhatsApp number kuma na Senegal. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ka sa nan gurin, sai ka taba get key kamar yadda kuke gani. Da zaran ka taba get key, zai searching. Nan gurin da su baka code, mai yiwa su baka 77 ko kuma su baka 88, duk wanda suka ga dama. Ga sun bani 77, da aka yi copy a nan gurin. To, ni baran yi copy ba kenan, inda suna nuna suka ɗauke shi, amma kai suna nuno ma, to ka danna copy in. To, yanzu dan tafi link device, inda 77 ne, ai mai sauki ne kawai, dan je ne linking na device nawa a nan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi ne yanzu already na shigo cikin WhatsApp ina. To, yanzu me dan sa 77. Da zaran ka sa 77, shikenan, zai loading kamar haka. Zai loading, zai loading, da kanshi zai nuna maka ya riga da yayi connecting. To, yanzu bari connecting, sai mu koma ciki. Gashi nan kamar da kuke gani, har yanzu yana loading. Bari mu jira kar ya bata mana lokaci. Gashi nan ya riga da yayi connecting. To, yanzu me dan yi minimizing na dawo ciki. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya nuna min continue, ya nuna min login successful. To, shi wannan shine hanya na farko da za su na biyan ka kuɗi. Yawa, wannan shine hanya na farko da za su na biyan ka kuɗi a wannan free update din. Kamar yadda muka yi linking wannan account na farko, haka kai ma za ka yi linking na account kamar guda uku. Da ba dan bana son bidiyon yayi tsawo ba, da na yi linking kamar account biyar akai saboda ku gani kuma ku tabbata. To, da zaran ka yi wannan hanya na farko, sai ka tafi can nan wajen profile naka kenan. Yawwa, da zaran ka zo wajen, to me da ka idan ka tabbatar number ka yana online, da ka taba binding WhatsApp number nan. To, dai nuna mana WhatsApp namu yana online. Yanzu duk 24 hours za su na biyan mu. Iya adadin WhatsApp ɗin da kai linking, iya adadin kuɗin da zaka samu. Amma hanya mafi sauki shine zan yi mana bayani a kansa. Nan wajen withdraw, idan ka tashi cire kuɗi, nan gurin ya kai 3,300. To, zaka danna nan wajen withdraw now ɗin nan. Da zaran ka danna, zaka taɓa wajen add bank card ɗin nan. Number account ɗinka da ka sa ga ya can a can ƙasa, da aka danna shi kamar haka. Nan gurin da aka yi selecting na bankin ka. Yanzu bari yi muku explanation, sai in sa OPay Paycom kenan ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na sa OPay Paycom. To, nan gurin sai ka sa number wayanka da ka bude OPay da shi, sai ka cire zero farko. Nan gurin account holder name da ka sa sunanka, nan gurin kuma da ka sa email naka, nan gurin kuma da ka sa phone number ka. Yawwa, sai ka danna saving, shi kenan. Da zaran ka zo cire kuɗi, in 3,300 ne, in 4,900 ne, in 7,700 ne, kawai kana danna kan kuɗin, ka zo ka danna nan wajen withdraw in, to shikenan, kuɗin ka zai sauka nan take ba tare da bata lokaci ba. Bari mu da profile namu. Yawwa, bari mu muku explanation anan, wanda idan ka bi wannan strategy na ƙarshen, gaskiya za ka samu kuɗi da shi, za ka samu kuɗi da shi sosai. Nan wajen da aka sa invite link ɗin nan da aka shiga, da zaran ka shiga gurin nan wajen get link, da ka ɗauki link naka. Nan wajen get link, da ka ɗauki link naka, ka yi sharing mai yan uwa da abokai domin su ma su amfana. Bayan ka ɗauki link naka, hanyar da muka biyo farko muka buɗe wannan account din, muka yi linking na WhatsApp, to haka da ka ɗauki link naka, ka je ka yi ta yin haka a gindinsa, ka buɗe kamar account guda 10, ka buɗe kamar account guda 10 a ƙarƙashin ka. Idan kana da halin da zaka buɗe guda 20 ma, ka buɗe, ka yi looting akan wannan. Idan ka ɗaura account guda 10, nan da 24 hours da ka cire ₦15,000. Idan ka ɗaura account guda 20, Nan da 24 hours zaka cire kusan 20,000 da wani abu, ai 30,000 da wani abu. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Sannan kuma ga wa'inda ba za su iya wannan self referral din su ɗauki link nasu su je su ta buɗe account a ƙarƙashin su da kansu ba, ga yanda za ku yi. Amma kuma fa kai da za ka yi self referral, ka tabbatar wannan account ɗinka da ka ɗauki link nashi, wannan account ɗinkan da ka ɗauki link nashi, ka tabbatar ka yi connecting na WhatsApp kamar guda uku zuwa biyu. Dan idan baka yi connecting na WhatsApp kamar guda uku zuwa biyu a kansa ba, to ba lallai su dinga sauke ma commission wancan account ɗin da ka buɗe a ƙarƙashin ka ba. Sannan a nan in ma ba lallai su dinga sauke ma commission ba, dan ba ka kalla ko sisi ba. Wannan shine hanyar da zaka haɗa 15,000 zuwa 30,000 a wannan free update ɗin a kwana ɗaya. Ba ma a kwana ɗaya ba, idan ka so kullum sai ka haɗa wannan kuɗin kuma sai ka cire shi. Gashi nan yanda tsarukan nasu yake. Nan idan kai linking na account na WhatsApp kamar guda takwas, za su baka 1,200. Nan idan kai linking na account, ai idan nan duk mintunan da account ɗin kai, za su baka 525. Yawa, za su baka 30, 45, 70 da nawa, 100 da nawa, 200 da nawa. To sai mu je mu looting akan wannan new free update. Na manta ban ce mana welcome bonus ba. Za su baka welcome bonus ₦100. Mu je dai mu ci gaba da aiki, Allah ya ba mu sa'a.